إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تبارك وتعالى يوم زام تقبل كراتمنا للتاج الأدب المفرد الجامع للآداب النبوية مع العلامة إمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمة الله تعالى علينا وعليه رحمة واسعة. يومنا 28 ga watan Dhulqa'da, hijirar annabin Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim tana da shekara 1446, wanda shi daidai da 26 ga watan 5 2025 miladiya. Yau shine darasinmu na 43, inda za mu tashi kan babi na 438, hadithi na 965, babul bisharati fil a'dil janna, al bisharati bil janna, wato babi na musamman wanda zai mana bayani akan yin bishara da aljanna. Allah ka sa muna da rabo. Yana daga cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam albashir. In an ce albashir, mai bishara da aljanna. Ko wani malami na da mun haɗu da shi sai ya ce, "Bashiru basharaka Allah bil janna." Na ce amin. Wato bishara da aljanna shine ɗaya daga cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana kuma gargaɗi daga shiga wuta, shine sifar annabi, kamar yadda Allah jalla wa ala yake cewa, wato ainihin, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba sai face ga gaba ɗayan mutane, kana mai bishara ga kuma kana mai gargaɗi a lokaci guda. Wato bishara yake ga muminai da gargaɗi kuma ga kafirai sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma yake gaya masahabbai sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah ya aiko ku ne ku zanto masu yassarewa, innama bu'ithtum muyassirin. Allah ya aiko ku ne ku dinga sauƙaƙewa ba tsanantawa ba. Yana cewa bashiru wala tunaffiru, ku ringa yi mutane bishara, ku nuna musu abin lagwalagwa, kada ku dinga korar mutane, kada a dinga faɗan abubuwa masu zafi game da Ubangiji a cikin wa'azi, kawai a karkata wajen zafi, ai ta kai mutane wuta, ai ta faɗan wannan. Annabi alaihi ya ce bashiru, ku yi wa mutane bishara, wala tunaffiru, ku daina kore mutane. Wani idan ana yawan masa magana wuta sai ya tsike ci, to kawai ya haƙura ya shiga wutar. Amma in yaji ana kwaɗaitarwa akan aljanna, to sai ka ji kuma yana kwaɗayin shiga aljanna. Wannan kuma ita ce fa'ida. Idan da za mu gane da kyau, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son mu da mu shiga aljanna akan wuta. Domin ai karan fari ma babanmu Annabi Adam a aljannar Allah ya yi shi. A aljanna Allah ya babanmu Annabi Adam, wato wanda kuma kaga a lokacin ba aiki yayi ba, da falalarsa ya sanya shi, sannan kuma ya sauƙaƙe ayyukan shiga aljanna ɗin ga waɗanda suke muminai. Da aka shigo duniya sai aka sanya wato ainihin aljanna tana da ƙawa, mutuwa, wato wuta ma tana da ƙawa. Ma ce ƙawa abin da suka kewaye ta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huffatil jannatu bil makari, an yi wa aljanna ƙawanya da wato abubuwan da rai baya so. In kana yi Allah ya sa ka, kana yi Allah ya sa ka, kana ki Allah ya hana ka, ya ce ka kai kana haƙura, ranka ba ta so. Don Allah yadda da haka da haka sai dai ka ji ka shiga aljanna. Allah ka sa mu cikin su ya Allah. Saboda haka bishara da aljanna shine sifa daga cikin sifofin wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sifa daga cikin sifofin al'ummarsa wanda yake faɗa cewa su zanto masu haka, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah ta'ala ya faɗo ayyuka a Alƙur'ani cewa duk wanda suka yi wannan aikin in aljanna ne. Allah yana cewa innal ladina amanu wa amilus salihat lahum jannatun na'im. Lallai waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, to suke da aljanna ta ni'ima. Sai da ya maimaita innal ladina amanu wa amilus salihati sau 10, kuma yana faɗin cewa makomarsu aljanna.
Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, to aljannar firdausi ce masaukin su. Innal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Hakika wanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suna da ladan da ba zai yanke ba. A wani wurin kuma illal ladina amanu, shi ma sau wajen 11, sai wanda suka yi imani wa amilus salihat, suka yi aiki na ƙwarai, su ne ‘yan aljanna. A wani wurin kuma shi ma sau 10, wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin. Wanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, da sannu za mu shigar da su aljannatai wanda ya ce tajri min tahtihimul anhar, ƙoramai suna shiga cikin ta. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin. Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai ga wato wasu aljannatai. Idan an zo zara ran wanda yake mumini ya nutsu da imani, za a gaya masa: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ya ke rai da kika natsu da imani, to wato ki shige cikin bayina, ki shige cikin aljanna ta. Wato za a zara ransa, za a sa shi cikin ‘yan aljanna. Allah ka samu cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aljannatu aqrabu li ahadikum min shiraki na'lihi wan naru kadhalik. Aljanna ta fi kusa da ɗaya kowane ɗayan ku sama da igiyar takalminsa, haka ma wuta, wata wuta ma. Haka kuma yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kakaf al'ummata kowa zai shiga aljanna in ba wanda yake ba. Sahabbai suka ce: wa man ya aba ya rasulullah? Wa zai ki? Yace: man ata'ani dakhala aljanna. Wanda ya bi ni ya shiga aljanna, an gama. Wa man asani faqad aba. Wanda ya saba mun, ya bijire mini, to ya ki yadda ya shiga aljanna. Bawa ba zai shiga aljanna ba sai da shiriyar Allah da fallar Allah, kamar yadda in aljanna da kansu za su ce: alhamdulillahi alladhi hadana li hada wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba mu shiriya saboda ya ba mu wannan aljanna. Ba mu kasance muna iya shiriwa ba idan ba dan Allah ya shirye mu ba. Allah ya ce: wa huɗu ila at-tayyib min al-qawl wa huɗu ila siratil aziz al-hamid. An shirye su zuwa ga dadadan kaululluka, an shirye su zuwa wato tafarkin nan na mabuwaye mai hikima. Wannan kwantar da shi. An gane ko? To saboda haka aljanna tana nan, an tanada ta. A aljanna tana nan a yanzu haka. Allah ya tanada ta ga masu tsoron Allah. Kamar yadda Allah ya ce: sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka arduha as-samawati wal ard, arduha ka ardi as-sama'i wal ard, u'iddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. Yace ku rige rige zuwa ga aljanna, zuwa gafar ubangijin ku da kuma wata aljanna wadda faɗin ta ya kai sama da ƙasa, kuma an yi tanadin ta ne ga waɗanda suka yi imani, suke aiki na ƙwarai. Uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi, suka yi imani da Allah da manzanninsa. Yace: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ku rige rige zuwa ga aljanna wadda an tanada ta, tana nan ga waɗanda suka yi imani, waɗanda an tanada ta ne ga masu tsoron Allah. Sai ya faɗi ayyukansu: alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, masu ciyarwa a lokacin walwala da cikin tsanani, wal kadhimin al ghayz, masu danne fishi, wal afina 'anil nas, suke afwa kuma akan mutane, walladhina idza fa'alu fahishatan, idan sun yi aikin mugu mummuna alfahsha, zakarullah, sai kaga sun tuno Allah, fastaghfaru li dhunubihim, nan take su nemi gafarar Allah daga zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba ne gafarta zunubai in ba Allah ba. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, su ba sa dogewa akan aikin da suke mummuna, suna sani, suna yi suna tuba, suna yi suna tuba. An gane? Sai ya ce ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa janna. Su wannan su ne wanda suke sakamako daga ubangijinsu da kuma aljanna. To sannan akwai wasu mutane daban wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa 'yan aljanna ne. Akwai shahararrun nan da ake kiransu al-ashratul mashhud lahum bil janna ko al-ashratul mubashirin bil janna. Annabi alaihi wasallam ya ce Abubakar fil janna, wa Umar fil janna, wa Uthman fil janna, wa Ali fil janna, wa Sa'd fil janna, wa Sa'id fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna, wa Zubair bil janna, wa Abu Ubaydah Amir ibn al-Jarrah fil janna, wa Talha ibn Ubaidillah fil janna. Waɗannan duka Annabi ya tabbata ɗan aljanna ne. Shi kuma Annabi alaihi salam in ka ji ya faɗi magana, wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayi yuha. Baya faɗan wata magana ko ransa ne ya tsatsa masa, a wahayi Allah ta'ala ya masa. Wannan tabbas ne da ya tabbatar musu. Banda su akwai wasu daban-daban da Annabi alaihi salam ya tabbatar wa aljanna. Cikin su akwai wata mace mai farfadiya, ta zo gurin manzon Allah, ta Rasulullahi, ciwon farfadiya yake yawan kada ni, sai kamun addu'a Allah iyaye mini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kina so zan miki addu'a iyaye miki, amma kuma aljanna sai dai ki nema. In kina so ki yi haƙuri da ciwon ki, Allah sai ya baki aljanna. Ta ce zan haƙura. Sai manzo Allah ya ce, sai ta ce to ina ciwon, ina faɗuwa a cikin kasuwa ko wani abin da tunda shedanu ne, sai ga al'aurata ta fice. Ce zan miki addu'a wannan zaki dina. Kaga eh aljanna ce, Annabi alaihi salam ya tabbatar mata. Akwai Thabit ibn Qais ibn Shammas, shi ma manzo Allah ya ce dan aljanna ne sallallahu alaihi wasallama. Akwai irin su wato Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a, ya ce Allah ka bashi dukiya da yawa, ka bashi ƴaƴa da yawa, ka tsawaita masa rai, kuma ka sa shi a aljanna. Kaga shi ma dan aljanna ne. Akwai irin su Ukasha ibn Mihsan, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ba wa ɗan wato mutum 70,000 a cikin al'ummarsa za su shiga aljanna ba hisabi. Ukasha ya ce ya Rasulullahi, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ka roki Allah ya sani a cikin su. Manzo Allah ya ce anta fihim, minhum, kana cikin su. Wani ma ya tashi ya ce sabaka bika, sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. Akwai Ukasha ibn Mihsan. Haka kuma akwai wato ainihin sayyidatuna wato ainihin Fatima da ya ce sayyidatu ahlil janna, nisa'i ahlil janna. Ga jikokinsa Al-Hasan da Husayn da ya ce Al-Hasan wal Husayn sayyida shababi ahlil janna, matasan ɗan aljanna shugabannin su ne. Ga matarsa na Khadija radiyallahu anha wa ardaha, yake cewa malaika Jibril ya zo yake ce masa kai wa wato ainihin wa kai wa Khadija bishara da wani katon gida a aljanna. Kaga ita ma yar aljanna ce, ridwanullahi alal jami'. Saboda haka sahabbai dewa akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata musu da cewa ‘yan aljanna ne, amma duk da haka ba su tsaya sun yi wasa ba, sun ci gaba da aiki tukuru. Sannan kuma waɗannan ayyuka da Alƙur'ani ya faffadi, su ma duk wanda suka yi ‘yan aljanna ne. Akwai hanyoyi da Annabi alaihi salam ya ta faɗa cewa duk wanda ya mutu a sanadi kaza ɗan aljanna ne da ire-iren su. Wannan suna nan barjak. To so da haka su ake aita bishara da aljanna. An gane ko? Shi yasa Allah ce wa bashiril ladina amanu wa amilus salihat. Allah ya yi manzo Allah bishara, ya ce ya masa umarni, ya ce kai bishara ga mutanen da suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Sai ya ce anna lahum jannatin, lalle aljanna ta tabbata gare su. Allah ya tabbatar musu da aljanna. Abinda ake neman ka imani da aiki na ƙwarai. To me imani kuma me aiki na ƙwarai? Imani malamai suka ce huwa i'tiqadun bil qalb, ka kudirce a zuciyarka, wa nutqun bil lisan, harshen ka ya faɗi, wa amalun bil jawarih, aikin gabanka su aikata. Waɗannan su ne abin da za su tabbatar da kai a matsayin ɗan wato mumini. Sai ka yarda da Allah ɗaya ne, tare da sifofinsa, tare da tabbatar masa da abin da ya tabbatar wa kansa manzansa ya tabbatar mai na sifofi, da kore masa abin da ya ta kore wa kansa da manzansa ya tabbatar masa na sifofi, da kore masa dukkan wata tawaya, da tabbatar masa dukkan kamala, da kuma sanin cewa shine mahalicci makagi, shine kadai macancancin bauta jalla jalaluhu. To idan kai wannan, sai kuma a ka kudirce a zuci, bakinka kuma ya faɗa irin kalmomi duk na tauhidi, su la ilaha illallah su da sauransu. Sannan kuma zuciyarka ta kudirce, bakinka ya faɗa, to aiki kuma a gani, a ga ka aiwatar a aikace, to wannan kai mumini ne. In mutum yana yawan yin ayyukan ƙwarai, imanin kan ƙaruwa. In yana aikin baya aikin ƙwarai, zai dinga raguwa. In yana sako ma imaninsa yana raguwa. Allah ka ƙara mana imani. Kamar yadda kuma duk mai neman shiriya Allah zai dinga ƙara masa imani. Walladina ihtadaw hudan zadahum imanan wa atahum taqwahum. Allah ce duk masu neman shiriya Allah zai ƙara musu shiriyar kuma ya ba su taqwa. Sannan duk mai tsoron Allah shi ma Allah ya tabbatar da cewa mumini mai tsoron Allah dan aljanna ce, dan aljanna ne. Allah ya ce uiddat lil muttaqina, an yi tanadin aljanna ga masu taqwa. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, an ƙawata aljanna an kusato da ita ga masu taqwa wanda bata da nisa da su. Sai kuma aiki na ƙwarai, al'amalu salih. Shi kuma aiki na ƙwarai yana buƙatar sharuɗa guda biyu ko uku. Sharaɗi na farko ya zama mutum ya san aikin ya ake yin sa, Ba zai san aikin da yaya ake yin sa ba sai ya koya a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin Annabi alaihi salam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk mutumin da ya wani aikin da babu umarnin mu akai, Allah ya mayar masa. Abu na biyu, sai yayi domin Allah, bayan ya san yadda ake aikin, ya kwaikwayi manzon Allah a ciki, sannan kuma yayi ƙoƙari ya zama wannan aikin da zai yi yayi dan neman yardar Allah, ba dan wani abu na duniya ba. Duk wanda ya wani aiki ba dan Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ai dukkan aiki na ɗamfara da niyoyi ne, kowa sakamakon abin da ya aikata ya tabbata gare shi. Wa wanda ya dan Allah, shi Allah zai karɓa. Bisa ka'idar waccan aya da Allah ya ce wa man amila salihan wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Duk wanda yake nufin lahira kuma yayi aiki dan lahira kuma aikin lahira kuma iya mu'mini, to wannan wato aikin sa abin yabo ne. Amila wa sa'alaha, ikhlasi kenan, yayi dan Allah, sa'ayaha, aikin neman lahira, yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda yayi wannan, yayi aiki na ƙwarai, to sai ya ci gaba da yi, yana addu'a, yana fatan Allah ya karɓa masa, to insha Allah zai tafi aljanna. Allah ka sa mu cikin yan aljanna. Allah ya ce manzo Allah yayi bishara a wuri dewa aljanna, bashiril ladina amanu, kai bishara da waɗanda suka yi imani, bashiran wa nadiran, mun aiko ka kai bishara da aljanna. To shine yanzu nan za mu ji bisharar da aljanna, Allah ka sa muna cikin su. Ibn al-Qayyim a cikin Nuniya yake cewa ya ghafilan amma khuliqta lahu intabih jadd ar-rahil falasta bil yaqdani. Ya mutumin da aka rafkana, ya rafkana daga abin da aka halitta domin sai ita ce aljanna. Jaddar rahil, tafiya fa ta lula, falasta bil yaqdan, kana ta bacci. Sara ar-rifaq wa khallafu kama alladhi wa qana'u bi dhal hadd al-kasis al-fani. Sara ar-rifaq, abokan tafiyar ka na neman aljanna sun yi gaba, wa khallafu, sun bakka a baya, ma'a alladhi, tare da mutumin da qana'u, mutanen da suka gamsu, bi dhal hadd al-kasis al-fani, da raban duniyar nan kaskantacce kuma mai karewa. An rabu da neman aljanna, an zo kawai ana neman duniya. Wa ra'aita akthara man tara mutakallifan fatabi'tahu wa radita bil hirmani. Da kaga mutane mafi yawa a duniya baya baya suke, ba sa tsayawa su nemi aljanna, wannan shi ruɗe ka, ka biye musu, ka yadda a haramta ma aljanna. Wala sa'al wala sawfa ta'lamu hina yankashifu al-ghita madha sana'ta wa anta wa dha imkani. Yace wala sawfa ta'lam, dan uwa, zaka sani ne, hina yankashifu al-ghita, ranar da za a yaye wato wannan mayani, kaga aljanna kiri-kiri, masu shiganta suna shigan, baka da rabo kuma ba za ka shiga ba, Allah ya kiyaye. Ma za sana'a, sai ma ka zo mutuwa tukunna, tun kan aje ga haka zaka san wasan da kai wa kanka. Walasta bil yaqdani wa anta za imkani, kana da ikon ka nemi aljanna, kai ki tsayawa ka nema. Annabi alaihi salam ya ga mana wacce ta shayar da kare, Allah ya gafarta mata ya bata aljanna. Annabi alaihi salam ya gaya mana mutumin ma da ya ce in ya mutu a ƙone shi saboda kar Allah ya kama shi, saboda wannan tsoron Allah da ya taso shi, ya tambaye shi me yasa, ya ce saboda tsoron Allah, Allah ya gafarta masa, ya ce ya bashi aljanna. Annabi alaihi salam ya gaya mana mutane biyu, ɗaya daga abokan juna, ɗaya yana ganin ɗaya a sako yana cewa ka bari, ka bari, yana cewa kai ba aiko ka kaina ba fa. Da ƙarshe dai wani mai wannan mai yawan da'ar ya ga mai saban wata ran ya ce da shi kai ba za ka daina ba ko to na rantsi Allah ba zai gafarta ma ba. Sai Allah ya ce man alladhi yata'alla alayya bi Allah aghfira li fulan, wa yake min rantsuwa ba zan gafarta wa na ba? To wannan da yake saban na gafarta mai shi, kuma wancan mai aikin na rushe aikin sa. Kaga an gafarta masa saboda wani. Allah ka sa mu dace. Shi yasa a wata nuniya ita ma mimiya Ibn al-Qayyim da yake cewa wa ma dhaka illa ghayratun an yanalaha siwa kuf'uha war radd bil khalqi a'lamu. Abin da yasa kaga Allah ta'ala ya tana da aljanna, ya sanya aikin ta ba kowa ne yake yi ba, ya ce saboda me? Kishi Allah yake akan aljanna, ya ƙawata ta, ya ƙawata ta, kuma kurin ne zaman banza, baya wani aikin ƙwarai, baya kaza, ya je ya same ta. Yace siwa kuf'iha, in ba wanda yake kufu'inta ba, mai tsoron Allah, ahlul muru'ati wal futuwati wat tuqa wad dhikru lirrahmani kulli awani. Suwaye in aljanna? Ahlul muru'a, mutane masu mutunci, wanda daga kan dukiya zuwa mace zuwa duk wani abu, hatta magana bata shafe shi ba, baya sa baki. Dukiya bata shafe shi ba, ba ruwansa da ita. Mace bata shafe shi ba, ba ruwansa da ita. Al'amari bai shafe shi ba, ba ruwansa. Kaga kufaha, muru'a kenan. Shine Ahlul futuwa wal muru'ati wat tuqa, ga tsoron Allah, wa dhikri lirrahmani a kulli awan, ga yawan ambatan Allah a kowane lokaci. Sai ya ce wa in hujibat anna bi kulli karihatin wa huffat bima yu'dhi nufus wa yu'lamu nufusa wa yu'lamu. Yace ko da yake aljanna an mata kawa da duk wani abin da rai baya so, an mata kawa da duk wani abin da rai baya so, an mata kawa da abin da yake cutar da rai, kamar yadda yake faɗi a nuniya: ya sil'atar rahmani laula annaha hujibat bi kulli makarihil insani ma kana anha qattu min mutakallifin li yusadda anha al-mubtil wa ta'attal darul jazaa'i athani. Yace ya sil'atar rahmani, ya ce kai, aljanna hajar Ubangiji tayi kawa, tayi ado, tayi kaza, laula annaha hujibat bi kulli makarihil insan, yau in ba dan an yi aljanna kawanya da duk wani abu da rai baya so ba, ma kana an haqqatu min mutakhallifin, ba wani wanda za a bari a baya. Lakinnaha hujibat bi wa ta'attalat bi darul jazaa'i thani, shi ɗaya gidan na wuta sai zama ya zama ba kowa. Yace lakinnaha hujibat bi kulli karihatin, ayya, amma aljanna amma ta kawa da duk wani abin da rai baya so, li yusadda an hal mubtilul mutawani, dan a kawar da wanda yake mabarnaci mai wasa. Haka kawai mutum in kaga bai taba dukiya ba, kawai bai ga dama ba ne ko ba tasa bace, kuma ya je aljanna alaji. Izagi Allah, ya faɗi abin da yake so akan Allah, ya je aljanna alaji. Allah ya ce ayi, ya ce ba za a yi ba, ya cuci bayin Allah, ya ƙwari bayin Allah, ya yi wannan, ya yi wannan. A aljanna ba ta buƙatar irin wa'annan, illa kufiha, sai kufu'inta wanda Allah ya ce su ji suna ji, wanda za ka ga aiki ɗaya na saɓo ya hana su nutsuwa da kwanciyar hankali, suna jin ba daɗi kamar ba su ne suka yi aiki da yawa na ɗa'a ba. Kufu ha kenan, mutanen kirki kenan. Sai shi ma a cikin mimir ya ce falillahi ma fi hajwiha min masarratin wa asnafu ladhatin biha yutana'amu. Ai Allah kaɗai ya san me ya ajiye a aljanna na abin da ya cika ta na farin ciki da kuma nau'i daban-daban na jin daɗi wanda ake morewa a ciki. Allah ka samu a ciki. Walillahi bardul arshi bayna khiyamiha wa rawdatiha wa thagru bir rawdi yabsumu. Yace kai, ai kawai Allah shi ya san irin daɗin rayuwar da za a cikin aljanna mai sanyi, a cikin kaimoni na aljanna da kuma dausayoyi na aljanna, ga kuma fure yana baka murmushi, yana saka farin ciki a aljanna. To shi yasa Annabi alaihi salam ya ta bishara da aljanna iya rayuwarsa. Allah ka sa muna cikin wanda yau bishara, muna da rabo a ciki. Allahumma amin. To shine ya ce babul bisharati bil janna. Haddathana Musaddad قال حدثنا يحيى عن عثمان بن غياث قال حدثنا أبو عثمان عن أبي موسى, an karbo daga Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari, iya cikin manyan alarabomin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, iya cikin wanda manzo Allah yake son jin karatun sa in yana karatun Qur'ani. Annabi ya ce laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, an baka gogen murya irin na iyalan Annabi Dawud. Annahu kana ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana Abu Musa al-Ash'ari suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ha'it, a cikin wani lambu, kamar yadda ya zo a wata kissar a cikin sahihain. Annabi ne alaihi salam ya tashi daga gida sai ya tafi cikin wani lambu ya zauna. Shi kuma wata rana Abu Musa al-Ash'ari yana gidansa yana zaune, haka sahabbai suke, ko yana masaukinsa yana zaune, sai ya rangada alwala daga wayewar gari, ya ce wa iyalinsa ko abokan tafiyarsa, yau ba zan je gurin harkokina ba, kasuwa ko gona ko wani abu, kawai zuwa zan na wuni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zuwa zan kawai da ta ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yayi alwala ya taho gida, sai ya tarar Annabi alaihi salam baya gida. Aka duba masallaci, Annabi alaihi salam baya masallaci, sai ya fito neman sa, tunda a Madina ina Annabi zai je buya? Sai aka ce an ga yayi nan, sai ya biyo layin. Yana zuwa aka ce ai can yayi, ya biyo nan ma. Yana zuwa aka ce ai can yayi, ya biyo nan ma. Har ya biyo sai ya zo jikin wani lambu, aka ce ya shiga cikin wannan lambun shi kadai. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an sai ya zo zai shiga lambun, ya duba ya ga a rufe, sai ibi irin ta zurnaniyan nan, irin inda ruwa yake bin cikin lambu, sai ya jan ciki, ya jan ciki, sai ya shigo. Sai ya zo sai tarar da Annabi alaihi salam a cikin lambun a zaune, ya zirari kahahuwansa cikin rijiyar da take cikin lambun. Sai ya sallama. Annabi alaihi salam bai wai ba, tun da yana kallo ta baya, cewa na dai alaikum salam. Sai ga dai Annabi alaihi salam yayi shiru, irin baya ko yana wani tunani ko yana wasu harkoki. Sai ya ce ya Rasulullah, barin tsaya daga bakin lambun nan amma gadin ƙofa, ko da wani bako ma zai zo.
Sai Abu Musa ya zo ya tsaya a bakin ƙofar. To yana cikin tsaye, to su ma sahabbai kowanne in ya je gida aka ce Annabi baya nan, sai ya zo neman sa, sai ya zo har gurin. Shikenan Abu Musa ya ce ina tsaye, wa fi yadin Nabi sallallahu alaihi wasallam udun, a hannun Annabi alaihi salam akwai wata tsimangiya haka, ya duribu bainal ma, yana dan buga ta a cikin ruwa a cikin lambun sallallahu alaihi wasallam, wa tin, da tabo, yana dan bugawa haka, ga ruwa ga tabo, yana haka shi kadai a cikin lambun. Fa ja'a rajulun yastaftih, da nace zan mai gadin ƙofa, sai na zo na tsaya a bakin ƙofa, shi kuma yana zaune. Sai wani ya zo ya kwankwasa yana son a buɗe masa. Fa qala annabi, sai na zo na ce ya Rasulullahi, wani ya zo yana son ya shigo. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam iftah lahu wa bashirhu fil janna. A wata riwayar sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, a da ya zo ya ce ya tura, sai ya ce da shi waye? Sai ya ce masa Abubakar ne. Sai ya ce Abubakar ne. Sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, Abubakar ne ya zo shi ma yake so ya shigo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi iftah lahu wa bashirhu bil janna, ka buɗe masa kuma ka ce Abubakar dan aljanna ne shi. Abu Musa ya ce lokacin da aka fara wannan abin, ina da wani dan uwa yana can gefe yana wanki, ko ba da maka kirawo mutum kakka zo ya zo ba a ce masa ba. An fara rabon aljanna kuma ga dan uwana can yana ta wanki, ni kuma ina tsaye ina gadin ƙofa. Sai aka je can can can, sai Abubakar ya shigo. Fa zahabtu fa idza Abubakar, ina zuwa sai naga, wato a wannan riwaya ya nuna kwankwasa ƙofar aka yi. Sai na zo na ce ya Rasulullahi, ana kwankwasa ƙofa. Sai kawai ya ce mun ka je ka buɗe wa wanda ya zo din kuma ka ce mai shi dan aljanna ne. Subhanallah, kaga rabo ko? Yace fa idza Abubakar, fa zahabtu fa idza Abubakar, ina zuwa da na buɗe ƙofa sai naga Abubakar ne. Kaji manya masu rabo. Haka Allah yake sita wa bawa rabo in zai bashi, haka Allah yake gara wa bawa layi in zai bashi rabo, haka a duniya da lahira gaba ɗaya Allah yake bayarwa. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Haka wata rana Abubakar sai tashi da azumi, kan a zo masallaci ya yi sadaka, sai kawai kan a zo masallaci ya je dubo mara lafiya, kan ya zo a yini ɗaya sai gashi kuma ya je jana'iza. Kawai manzo Allah sai yake so nuna masa yadda Allah yake haɗa wa mutum alheri rana ɗaya ko lokaci guda. Ita yau ai gari a cikin ku masu azumi, mai azumi duk taron da ake ci ba wanda aka samu sai Abubakar ya ce gani. Sai ce yau waye sadaka da garin nan da ya waye, duk ba wanda aka samu wanda ya sai Abubakar ya ce gani. Yau waye ya je jana'iza a cikin mu nan, ba wanda aka samu ya ce Abubakar gani. Yau waye ya je dubo mara lafiya, duk a cikin gurin ba a samu ba, Abubakar ya ce gani. Ya ce na rantse da Allah ba yadda za a yi Allah ya haɗa wannan ga mutum a ranar da ɗaya face sai dan Allah ya sa shi ɗan aljanna ne. Da ya ce ka gama aljanna ƙofar ta guda takwas ne, wani za a kira shi ta ƙofar azumi in yana yawan azumi, wani ta sallah, wani ta sadaka, wani ta sada zumunci. Sai da Abubakar ya ce ya Rasulullah, ko ta ina za a kira mutum ya shiga aljanna, ai ko shi ya shiga ta yi masa. Sai i tambaya, ya ce ya Rasulullah, zai yi a kira mutum ta kowace ƙofa? Ya ce ƙwarai ko, kuma ina fata kai ma kana ciki. Radiyallahu anhu arda. Wala sawfa yud'a al-mar'u min abwabiha jam'an idha waffa ula al-iman. Malikul muluki idha wahaba la tas'alanna anis sabab. Sarkin sarauta in yayi baiwa ba kai ba cewa me yasa aka yi wani kai dinwa. Fallahu yu'ti abdahu, Allah ne ya bawa bawansa, to kai kuma wa? Faqif ala haddil adab, ka tsaya kai ladabi kawai. So da haka ya Abubakar ya zama haka, haka Allah ya ga dama, shikenan kawai. Duk abu sai ga an zo ana sadakoki, duk sanda za a nemi taimako, in Abubakar ya tashi kawo nasa sai ya fi na Umar yawa. Umar kuma yana ta gasa, iya ta gasa. Tun da aka auri yar gidansa yana Abubakar yake jin Abubakar ya sha gabansa, har sai da aka auri Hafsa ya ga shi ma ta nan ai sun haɗu. Sai zama in za a yi abu sai Abubakar yayi ran nan dai da yayi gaba ɗaya ne kakat. Sai Annabi alaihi salam ya ce aka taimako. Umar da ya je sai raba dukiyarsa gida biyu ya kawo rabi. Sai ya ce me ka bar wa gida? Ce na bar musu rabi kamar wannan. Ya ce Allah ya sa masa albarka. Sai ga Abubakar ya zo da komai da komai, aka ce me ka bar musu? Ya ce taraktu lahumullah wa rasula, na bar musu Allah da manzo. Kankace me kuma dukiyar ta dawo. Daga nan ne Umar ya ce na saran da ya Abubakar, na daina, ka riga ka sha kaina, ba zan kuma gasa da kai ba. Radiyallahu anhu wa abba. Siddiq Ahmad sahibul gari alladhi huwa fil magharati wan nabiy ithnani. Sanin Allah da ya dace zama abokin manzo Allah shine ya haɗa su. Sanin Allah da ya dace ayi Abubakar a zamanin manzo Allah shine ya haɗa su. Manzo Allah ya aminta da Abubakar, Da ya zo ƙarshen rayuwarsa ma ce suddu kullu khawqatin illa khawqata Abi Bakr. Duk kofofin nan ku rufe sun ba na Abubakar ba. Radiyallahu anhu wa arda. Har ma yana ce wasu da suka taba shi ce hal antum tariku li sahibi, wai za ku ƙyale mun abokina ne ko kuya? Suka kwanta a guri ɗaya, daga daidai inda kafafun Annabi alaihi salam suke, to daidai inda kansa yana Abubakar yake kenan. Ranar alkiyama kuma haka za a gan su tare, haka Allah ya tsara, kai ma ka bi, in baka ba da matsala, Allah ya kiyaye. Yace fa fatahtu lahu, na yi buɗe wa Abubakar ƙofa, wa bashartuhu bil janna, na masa bishara da aljanna, ce Annabi ya ce kai dan aljanna ne. Yace mun dawo na Abubakar sai ya zo sai ya zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni kuma na koma bakin ƙofa, sai wani mai rabon shi ma Allah ya kado shi. Thumma istaftaha rajulun akhar, sai kuma kawai na ji wani yana so ya a buɗe ƙofa, shi ma ban tambaya waye ba, sai na ce ya Rasulullah, wani ma ya zo yana so a buɗe ƙofa. Fa qala, sai ya ce iftah lahu wa bashirhu bil janna, shi ma ka buɗe mai kace dan aljanna ne. La ilaha illallah. Yace fa idha Umar, ina zuwa da na buɗe sai na ga Umar. Da Allah ka dube yadda Allah ya shiri abubuwa. Da na ga Umar ne radiyallahu anhu, fa fatahtu lahu wa bashartu lahu wa bashartuhu bil janna, sai na buɗe wa Umar nace manzo Allah ya ce maka bishara da aljanna. Ka gani? Rabo kenan, haka rabo yake. Kana nan kana abubuwan ka sai rabo ya kai ka. Jiya muna tattauna da wasu, jiya ne ko shekaran jiya, sai wani wanda suke aikin nan na makaranta, sai yan Turkiyan nan, wani yake cewa ai su a ƙasar su tsabar kuɗayin aikin alheri, idan aka zo a masallaci za a yi sanarwa, za a nemi taimako, da ka za ka san wani zai riƙe kai, dan Allah ka kai magana, ni zan ba, ni zan ba, ni zan bayar. Haka suke competition wajen yin aikin alheri. Duk sanda aka zo neman aikin alheri, a guje a guje suke yi, saboda sun san me yake da Allah. Wani a ciki sai yake cewa wata aya ce ta Alƙur'ani suke riko da ita, da faɗin Allah da yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga cikin abin da muka azurta ku. Allah bai ce duka ba fa, kuma ta ya baku min qabli an ya'ti ahadakumul maut, tun fa kafin mutuwa ta zo ɗayan ku, fa yaqulu, yana cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, ya Ubangiji, dan me ba za ka kircinta mini zuwa wani lokaci makusaci ba, fa asaddaqa, ya ce ne sadaka. Malamai suka ce kaga bai zabi sallah ba, bai zabi zikiri ba, ta yi in yi sadaka, wa akun minas salihin, kuri uku, in zama cikin salihai. Suka ce to tunda kaga wanda ya ma zo mutuwa yana zaɓin sadaka, to sadaka ta fi kuma fitar da mutum daga wuta. Saboda haka suke yin sadaka, suke yin sadaka ba ji ba gani. Kai kuma sai dai a baka. Allah shi kyauta. To saboda haka kaga kenan Sayyidina Umar shi ma rabo ne ya kawo shi. Duk inda abu ya tashi na alheri, wallahi kake wasa da shi. Da an kira zuwa wani aikin alheri, wallahi wataƙila a nan aljanna take. Ka je duk wani abu da ya taso na taimako, ka je, in na ƙarfinka ne, in na abun ko menene, wallahi wataƙila a nan zaka samu aljanna. Haka manzo Allah ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kar ka kuskura ka raina abin kirki ko ya yake, walau an talqa akhaka biwajhin talqa, ko da ko ka saki fuska ne ga dan uwanka ku haɗu kai mai murna, wallahi Allah ya ga dama da wannan zai baka aljanna. Ba a rainawa. Tashi kai karatun Qur'ani, yi magana mai kyau, hani ga mummuna, wani abu ya tashi na taimako, je kai iya abin da zaka yi, wallahi wataƙila a nan zaka samu aljanna. Allah ka samu dace ya Allah. A social media wani zai wata magana na neman taimako, dan da na sai ka wani ya ɗauka yayi. Saboda me? Wataƙila a nan zai samu dacewar da aljanna. Allah ka datar da mu ya Allah. Yace thumma staftaha rajulun akar, kawai muna zaune, shi Abu Musa ya ce akwai dan uwansa fa, Allah Allah yake, ina ma dan uwansa ya zo, ina ma dan uwansa ya zo. Sai ga wani ya zo ya ce a buɗe, wa kana muttaki'an, sai manzo Allah lokacin yana kishin gide, da na zo na ce ya Rasulullah, wani ma ya zo yana so a buɗe masa, yana kishin gide, fajalasa, sai tahi ya zauna. Wa qala, ya ce iftah lahu wa bashirhu bil janna, shi ma ka buɗe masa, kai masa bishara da aljanna, ala balwan tusibuhu, tare da wasu bala'o'i da za su same shi. Sai ce to aw takunu, ko kuma bala'o'i da za su kasance a kansa. Fa zahabtu, ina zuwa da na buɗe, fa idza Uthman fa futihat fa fatahtu lahu, da na buɗe kawai sai na ga Usman ne, shi ma sai na buɗe masa. Fa akbartu billadhi qal, fa akbartuhu billadhi qal, sai nace manzo Allah ya ce na buɗe maka kuma ma bishara da aljanna, kuma zaka sha fama, akwai matsaloli, akwai bala'o'i a kanka. Sai ya ce Allahul musta'an, shikenan haka Allah ya tsara, to mu Allah muke neman taimako. Haka aka yi.
Sayyidina Usman yana karatun Qur'ani aka mai yankan rago, radiyallahu anhu wa arda. Ya ga tashin hankali a rayuwarsa, matsaloli da ajalinsa ya zo ƙarshe. To amma kaga haka Allah ya jero abin. Shi yasa Imam an-Nawawi a cikin littafin, Imam As-Suyuti rahimahullah, Abdurrahman ibn Abi Bakr, a cikin littafinsa Tarikhul Khulafa'ir Rashidin ya kawo wannan hadisin, yace wannan hadisin yana daga cikin hadisan da suke nuna alama ta kalifanci ne waɗannan mutanen da su tafi a jere. Daga Abubakar sai Umar sai Uthman, haka Allah ya taho da abubuwansa. Shine abin da Allamatul Qahtani yace: subhana man ja'ala al-khilafata rutbatan wa bana al-imamata ayyama bunyani واستخلف الأصحاب كي لا يدعي من بعد أحمد في النبوة ثاني. Cikai tsarki ya tabbata ga sarkin da ya sanya ita kanta khilafa din matsayi matsayi ne. Abubakar ne babba, sai ya fara. Umar ne na biyu, sai na biyu. Usman ne na uku, sai na uku. Sannan Sayyidina Ali ridwanullahi alal jami' gaba ɗayan su. Manzo Allah ya aure yar gidan Abubakar, ya aure yar gidan Uthmanu, ya aure yar gidan Umar, ya aura wa Uthmanu, ya aura wa Ali. Duk a hada ake alaji. Wani irin wato zama na alheri. Allah ka haɗa mu da su a Firdausul A'la. To so da haka sai ya ce da shi haka, sai ya ce kaga sai na Usman zai sha fama. Hakan ku aka yi abin duk da manzo Allah faɗa din sai da ya faru. Domin yana khalifa, yana ji yana kallo, aka tsallako har gidansa, ya ɗau Qur'ani yana karanta, aka yanka shi. Daren da za a yanka shi sai da ya mafarki da manzon Allah da sai na Abubakar. Yace da shi, ko za ka sha ruwa a gurin mu? Kawai da ya farka sai bacci ya ɗauke daga idansa, kawai sai ya sahur. Lokacin sahur yana yi, ya sahur, ya san cewa abin ya zo. So da haka da gari yawa sai ya tashi da azuminsa, kawai ya je ɗauko ƙur'aninsa. ‘Yan ta'adda suka yi tsallako, yana karatun ƙur'ani. Ɗayan da ya zo ya kalle shi ya ce, na ji takaici a ce kai ne za ka ɗau hakkin jinina, da ka san kaza kaza kaza. Sai tsoro ya kama shi, ya kama kirma, sai ya koma. Da fitsararren ya zo, yana zuwa ko sauraron sa bai ba, kawai ya fille kansa ya bar da shi. Sai da wasu yana karanta Alqur'ani, ai jinin sa ya tsartuwa akan wa sayalamu alladhina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun, akan wannan ara kashi. A wata riwayar fa sayakfikahumullah. Eh, shikenan kuma abubuwa suka rikice. To tun daga wannan lokacin musulunci ya shiga matsala. Kashe Sayyidina Uthman, kashe shugaba. Wa'ansu suka ja daga suka ce sai ya ɗau mataki, wa'ansu suka ce a'a, wa'ansu suka ce a'a. Aka fara samun matsaloli daga wannan lokacin. To wanda ba shi da rabo sai ya fada cikin matsalolin, mai rabo kuma ya tsaya akan hanyar da Annabi alaihi salam ya ce ya tsaya. An gane ko? Allah ka datar da mu. Eh, saboda haka wannan hadisi ne sahihi. Saboda haka ayi wa mutane bishara da aljanna. Duk mai imani da aiki na ƙwarai ai masa bishara da aljanna. Duk mai abubuwa na kirki a masa bishara da aljanna, amma ba za ka yanke ba, kai baka da tabbas. Aiki kaza, aiki kaza irin na 'yan aljanna ne, wani muna sa masa rai. Sannan kuma akwai alama ta mutuwa da take nuna cewa mutum ya samu shahada, shi ma shahidi dan aljanna ne. Daga ciki in mumini ya mutu a sanadin yaƙi, a shahidu fil maraka, alama ce ta dan aljanna ne, amma baka da tabbas, amma alama ce. Daga ciki mace da ta mutu ta sanadin haihuwa ta samu shahada, alama ce ta samun shahada. Haka wanda ya ciwon ciki ya kashe shi mumini, haka wanda ruwa ya haɗiye shi ya cinye shi ya mutu yana mumini, haka wanda wuta ta ƙone yana mumini, da dai sauran abubuwa kewa da Annabi alaihi salam ya lissafo, da kuma wanda dai mutu akan hanyar Allah fi sabilillah. Fi sabilillah nan karatu ka je nema, ko karatun ka je bayarwa, Qur'ani ka je nemowa, ko ilimi ka je nemowa na sanin Allah, ko dukkan wata tafiya akan hanyar Allah, ana sawa mutum fata Allah ka samu cika da imani. Babi na gaba yace babu musafahati sibyan, gaisawa da ƙananan yara. Haddatha Ibn Abi Shayba Abdurrahman ibn Abd al-Malik al-Hizami قال حدثنا ابن نباتة عن سلمة بن وردان قال رأيت أنس بن مالك يصافح الناس. وترانا ناغا سيدنا أنس yana gaggaisa da mutane. Fasalani man ant, ya ce mun kai waye? Fa qultu, sai nace da shi maulan li Bani Layth, ni bararran bawa ne ko maulan Banu Layth ne. Fa masaha ala ra'si thalathan, ishashafa kai nasa uku, wa qala barakallahu fik, yace Allah ya ma albarka. Kaga ana gaisa da ƙananan yara. Haka Annabi alaihi salam yazo ya tadda yara suna wasa, sai yazo ya gaisa, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, ya gaisa da su ta munna. Eh, wasu ya shashafa kansu, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Eh, hadithi ne hasanul isnad. To kaga wa'ansu kuma Akwai ita asalin gaisawa musafaha da an haɗu ne shine sunnarta. Da kun haɗu da ɗan uwanka musulmi ku gaisa, wannan shine asali. Sannan namiji da namiji, mace da mace, mace kuwa musamman wanda ba muharramaka ba, ba a ce ku gaisa da ita ba, ko ta shafa maka kai, duk wannan haramun ne. Ba a taɓa wadda ba taka ba, ba muharramarka ba. An gane ko? Sai kuma da miji da namiji da namiji, asali shine in kun haɗu ku gaisa assalamu alaikum, amma kuma sai an gabatar da sallama assalamu alaikum. To amma abin da wasu suka ɗauka, ko da yake mu kuma a gunmu ya ma fa haka, akwai wasu kabilun da musamman in Indiya ko in wasu wurare, in an yi sallar asuba sai an zo an gaggaisa, an gaggaisa. In an yi sallar la'asar sai an zo an gaggaisa, an gaggaisa da hannu. Malamai suka ce wannan ba shine bigiranta ba, kuma in abu yayi nisa za a iya ɗauka wannan abun wani ɓangare ne na sallah, saboda haka a bar shi. Amma haka kawai a haɗa a gaisa, wannan kuma da kun haɗu kun shigo ku gaisa da hannu da hannu, wannan kuma ya tabbata. Amma a ce duk sanda aka yi sallah, mu duk sanda aka yi sallah ma sai an gaggaisa, an gaggaisa, an gaggaisa. An gane ko? Wannan ba muhallinta ba ne. Kuna zuwa za ku gaggaisa, za ku gaggaisa. Ita ibada so ake farkon ta ka a mata ƙari, ƙarshen ta ma ka a mata ƙari. Kamar mutum ya zo zai tada iqama, astaghfirullah, astaghfirullah, eh, istighfari abu ne mai kyau, amma ba nan ne gunta ba. Annabi alaihi salam yakan yi addu'a wadda ta ƙunshi istighfarin, kai ne baka koya ba. Yakan yi addu'a cikin addu'a lati istiftahi na buɗe sallah, sai Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Wannan ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar lokacin da kai kabbara harama kafin ka fara karatu, manzo Allah ya koyar da wannan. Amma astaghfirullah, astaghfirullah, wannan ba ita, ba ganta kita ahlari ba, ko qawaidi ko ashmawi ko dukkan wani littafi ko Bukhari ko Muslim, ba ta, kuma babu ita cikin Alqur'ani. Saboda ka in ka zo ka tsaya iya inda manzo Allah ya tsaye da kai. Haka kuma an yi da sallah, mun faɗi cewa gaisawa abu ne mai kyau, akwai lada ma bayan sallama. Amma ya zama bayan kowace sallah ko asar da isha a asuba kamar yadda wasu suke yi, ya zama bayan kowace sallah sai an wannan gaggaisawar, to zai fa iya zama in abu yayi gaba yayi gaba, wasu su ɗauka wannan ma aiki ne da annabi yayi a gurin. Annabi sallallahu bai taɓa yin haka ba, bayan haka to shi ko sai a bi shi dan a zauna lafiya. Daga cikin haɗarin ka kawo wani abu, musamman ana ganin ka babba, ka dinga yin wani abu sai a ɗora a kai, to zai iya zama a mai da shi addini, kai kuma ba shi kuma annabi sallama ne kadai yake yin abu ya zama addini. So da haka gudun kar a je a kwaikwaye ka, ka zama kai ka bar duniya kuma an ɗau wani abu an riƙe shi, musamman ma an kana da kima a cikin al'umma da daraja ta malinta, to sai a samu matsala. Da fatan Allah ya sa mu gane. To so da haka Anas ya shafi kansa, wannan ma hadisi ne hasan isnad. Yace babul musafaha, a gaisa hannu da hannu. Dangane da mu a Hausawa yawanci zaka ga wai ana ganin kamar rashin kunya ne yaro ya mika hannu su gaisa da babba, amma su Fulani suna yi. Ko Fulani yawanci duk babba da yaro duk suna gaggaisawa, amma mu sai kaga galibi su din ma wasu ɓangaren sai ga wai sai dai a sunkuya babba ya miƙo hannu, wani ko dama ba da niyya yake miƙo hannu ba, salamu alaikum, sai kaga ba da gaske yake nufi ba. An gane ko? Ya dan maƙe hannu yana salamu alaikum, kaga ba da gaske yake a gaisa ba. Eh, akwai wanda shi kuma da gangan ma yake wa yara, wai in kai yaro ne wai sai ya gwada ka, babba ne haka malami, sai ya ce da kai assalamu alaikum, wai kuma in ka mika samai kuka gaisa, bayan ka tafi ya ce yaron nan ba shi da kunya. Aka gaisa da manzon Allah kuma sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, waye kai da ba za a gaisa da kai ba? An gane ko? To saboda haka ba rashin kunya ba ne, rashin kunya daban, gaisawa daban. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Malai sai haddathana Hajjaj qal haddathana Hammad ibn Salama an Humayd, daga Hammad ibn Salama daga Humayd al-Tawil, wannan babban malamin qira'a, yana daga cikin malaman qira'o'i kuma dama shi Humayd dan uwan mahaifiyar shi Hammad ibn Salama ne rahmatullahi alaihim. Humayd al-Tawil yana riwaya daga wajen Anas ibn Malik. Mun faɗa cewa Yaqub ibn Ishaq al-Hadrami yayi karatu na qira'arsa a wajen Humayd al-Tawil da sauran wasu daga cikin qurra a cikin qurra wanda suke al-Basriyun. Dama Basriyan bi ne, Abu Amr ibn al-Ala al-Basri, sai Yaqub ibn Ishaq, Yaqub ibn Ishaq al-Hadrami al-Basri rahmatullahi ala al-jami'. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, daga sayyidina Anas ya ce lamma jaa ahlul Yaman, da mutanen Yaman suka zo, qala annabi sallallahu alaihi wasallam qad aqbala ahlul Yaman, sai annabi alaihi wasallam ya ce ga mutan Yaman nan sun zo, wa hum araqqu quluban minkum, sun bi ku tattausan zuciya, fahum awwalu man jaa bil musafaha, Su ne waɗanda farkon da suka zo da musafaha, a gaisa hannu da hannu. So hadithi ne wanda yake sai isnad, Abu Dawud Sulaiman ibn al-Ash'ath Sijistani ya fidda shi a cikin Kitabul Adab, kuma ya ce sanadin sa sahihi ne, inji al-Allama al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. A nan da ya ce su suka zo da shi, to zuwan su da shi da yayi ikrarin sa ya tabbata a matsayin sunna. Kuma abin da ake kira al-hadith kullu ma udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqiyyin aw khuluqi. In an ce Annabi alaihi salam an yi abu a gabansa kuma ya san an yi, ko kuma an yi a zamaninsa kuma ya san an yi, bai hana ba, to wannan ya zama sunna, ya zama sunna, zama hadisi. Saboda haka nan zuwan da 'yan Yaman suka yi da musafaha ba shi tabbatar da ita a matsayin addini ba, sai dan tabbatarwar da Annabi alaihi salatu wasallam ya yi mata a matsayin addini, ita musafaha ta gaisawa da hannu da hannu. Kuma ai gaisawa ta musulunci, gaisawa kamar da muka fara farkon haɗuwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, a gaisa, in gane ko, bayan gabatar da sallama a gaisa. Sahabbai ridwanullahi alaihim haka suke yi, kuma haka suke da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Malaki haddathana Muhammad ibn Sabbah qal haddathana Isma'il ibn Zakariya an Abi Ja'far al-Farra an Abdullah ibn Yazid an al-Bara ibn Azib qal min tamam at-tahiyyati an tusafiha akhaka. Bara ibn Azib ya ce yana daga cikin cikan gaisuwa ka gaisa da ɗan uwanka hannu da hannu. Wannan ka gani mawqufi ne, tunda shi Bara ibn Azib shi ya faɗi wannan magana, an gane ko. Wa ma adabtahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun sukin. In ka raba sahabi magana ko aiki, to sunansa mawqufi. Saboda haka ce wanda min tamami tahiyya, iya daga cikin cikan gaisuwa. Kuma Allah ta'ala shi mana umarni wato ainihin mu gaisa da juna. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Kun sako ya ce idan an gaishe ku da gaisuwa, kuma ku gaisar da wanda take ta. So da kana daga cikin tamamu tahiyya shine ku gaisa da hannu, kuma sannan a sallama ta gabaci wannan. So da haka wannan ma hadisi ne wanda al-Imam Abi Dawud ya fidda shi cikin Kitabul Adab, da kuma Imam Muhammad ibn Yazid ibn Majah, Abu Abdullah al-Qazwini rahmatullahi alayhi, da kuma Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi yarhamuhumullahu rahmatan wasi'a. Na'am. Babu mashi al-mar'ati ra's as-sabi. Shin mace kuma ya halatta ta shafi kan ƙaramin yaro wanda ba muharramin ta ba? Alal misali, mace babba balagagga ta shafi kan ƙaramin yaro, ya halatta ko bai yi ba? قال حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا إبراهيم بن مرزوق الثقفي قال حدثني أبي وكان لعبد الله بن الزبير. Babana ya zantar da ni ya kasance ga Abdullah ibn Zubair, fa akhadahu al-Hajjaj minhu. Da yana cikin sojojin Abdullah ibn Zubair, sai Hajjaj ibn Yusuf ya karɓe shi ya koma cikin sojojin Abdul Malik ibn Marwan. Dan wannan abin da aka samu na hatsaniya a lokacin Abdul Malik ibn Marwan yana khalifa a Sham, sai shi kuma Abdullah Ibn Umar a ibn Zubair ya ja daga da su, ya dan kafa daular Zubairiya, wanda malaman adab suna faɗanta cewa ya dan kama Hijaz. To shi mahaifinsa da yana goye cikin sojojin Abdullah ibn Zubair, daga baya ya koma wurin Hajjaj ƙarƙashin Abdul Malik ibn Marwan. Shi Hajjaj ba shi ne sarki ba, kawai shi soja ne, shi komanda ne a cikin komandojin Abdul Malik ibn Marwan. Shi yasa ma da suka ya bauɗe musu suka yi maganin sa. Qal kana Abdullah ibn Zubair ba'athani ila ummihi Asma. Abdullah ibn Zubair ya aika ni wurin mahaifiyarsa, ita ce Asma binti Abi Bakar, wato yarna na Aisha radiyallahu anha, amma mahaifiyarta daban, ita bata musulunta ba mahaifiyarta. Saboda haka amma mahaifinsu ɗaya da Nana Aisha ridwanullahi aljami'. Fa akbaraha, sai ba ta fa ukbiruha bima yu'amiluhum Hajjaj, sai ake bawa Nana Asma labarin mu'amalar da Hajjaj yake musu. Wa tad'u li, taymin addu'a, wa tamsa'u ra'si, kuma ta shafi kaina. Wa ana yawma idin wasi, lokacin ina ɗan ƙaramin yaro so aka yi haka din. Mahallin shahid ya ce tad'u li, taymin addu'a a matsayin ta na babbar sahabiya cikin sahabban Annabi alaihi salam. Tana daga cikin ma sahabbai wanda manzo Allah ya taba, wato ainihin wadda take sirkar Annabi sallallahu, wadda take sirkar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wadda kuma Annabi alaihi salam ya goye ta akan abin hawa. Mutum 40 Da ɗaya manzo Allah sallam ya taɓa goyawa a akan abin hawa, to ita Asma'u tana ciki. Asma'u binta Abi Bakar, kamar yadda take cewa ta je yi wa mijinta ciyawar dokinsa. Manzo sallama ya taho da taguwarsa Kaswa, sai ya ganta a jeji haka ko a gona, sai sun fiyar da taguwarsa ta hau ya goyo ta. Tace sai take tuna kishin mijinta, saboda ga manzo sallama ya goyo ta akan raƙumi. An gane ko? Da yar matarsa ce. Da ta gaya wa mijin ma yake cewa to ai shi wannan abin da ya faru ma ya fi masa duniya da abin da take cikin sa, saboda manzo Allah ya goyo ta akan abin hawa. Ita Nana Asma binti Abi Bakar radiyallahu anha wa ardaha. Ma'allu sha da yake cewa dai yana ƙaramin yaro sai ta shafi kansa, kamar yadda muka ce din ne, bai halatta ba wato mace balagagga ta zo ta dinga shafan kan katti wowo tana shafa musu albarka. An gane ko? Wannan ba daidai ba ne, shari'a ba ta yarda da shi ba, kuma haramun ne, kuma wajibi ne a kiyaye haka. Duk wanda ya haka ya saba Allah, ya saba manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Hatta wato duk abin da yake koda ya halatta, idan aka ga da shubuha ana guje masa, ana guje masa. An gane ko? Hatta matasa waɗanda suke ake kiransa amrad, irin waɗannan ma in mutum ya ga cewa akwai wata shubuha yana iya gujewa, wato guje musu fadawa cikin kawai da kada zai fada sharrin ko tarkon shedan. Saboda haka mun bi shari'a za mu zauna lafiya, amma idan ba bi shari'a ba to dole za a samu matsala. Inda za mu tsaya a daidai nan, da fatan abin da muka karanta daidai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana afwa. Ubangiji madaukin sarki ya ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Ubangiji madaukin sarki ya taimaka wa ƴan uwan mu musulmi wanda suke a Gaza. Ubangiji ya kawo musu ɗauki da dukkan inda musulmi yake cikin tsanani. Ubangiji ta'ala, ƙasar mu yanayi da muke ciki Allah kawo mana sauƙi. Akwai rashe-rashe da aka yi, akwai wanda aka yi ma a gidan mu ran Juma'a, da kuma wasu bayin Allah daban-daban da suka rasu, muna addu'a Allah ya gafarta musu. Mu kuma idan ta mu tazo Allah ka samu cika da imani, Allah ya karɓi ayyukan mu na ƙwarai, Allah ya mana gafara. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah masanin sa ne kai, Allah ka mana afuwa. Abinda mu sani ba kuma Allah ya sanar da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله.